8 ga watan 11 na wannan shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar kama wannan da kuke gani ana zarginsa da cewa shi informer ne. Informer wato mai taimakawa ɓarayin daji da labari da kuma kai musu saƙo da ayyuka. Kuma lokacin da wasu bayan Allah da Falalu Dauda da Suleiman Ibrahim da Alhaji Mustapha Dauda da Gali Halluru da Usman Hassan da Alhaji Mustapha Dauda, waɗannan mutane da na ambata su su shida, a wasu lokuta a can baya barayin daji sun bi su a gidajensu sun kama su. In na ce sun kama su, ina nufin an sace su, an tafi da su daji, an yi garkuwa da su, kuma sai da 'yan uwansu suka sai da kadarorinsu suka biya aka fito da su. Lokacin da muka samu rahoto ake gudanar da bincike, an zargi Harisu, Harisu da kuke gani a nan, kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ya sunanka?
Harisu Adamu.
Shekara ka nawa?
34 cikin 34 cikin da ta biyar ne.
30 da nawa? To, a ina kake da zama?
A Gobirawa.
A ina Gobirawa?
Can jihar Danja.
To, me ya faru?
Eh, abin da ya faru, ina zaune sai na sami labarin cewar Alhaji Falalu ya ce yana min zargin ni informer ne.
Ba Alhaji Falalu kaɗai ba ne, ai ka ji sunayen mutanen da na lissafa.
Eh,
Sun ce kai ka gayyato ɓarayi suka sace.
Ni dai shi na sani, saboda ce mun ya Shehu ya ce bai kwana gidan shi saboda ni.
To, kai ba informer ɗin ba ne?
Ni ba informer ba ne.
Menene kai?
Ni gaskiya ba informer ba ne.
Kana da alaƙa da ɓarayi, har ka gaya wa 'yan sanda da suke gudanar da bincike cewa an taɓa baka ₦100,000.
Eh, wannan na faɗi masu wannan, amma wahala ta sa na faɗi wannan.
Oh. To. To, me ya sana'arka a can?
A can nan ni direba ne. Ina tuƙin keke napep da kuma tuƙin mota, sannan kuma sai noma.
To, binciken 'yan sanda ya nuna cewa a lokuta daban-daban kai ka gayyato ɓarayi suka zo wannan gari na Gobirawa aka saci waɗannan mutane shida. Kuma kai bayani da kake cewa ba kai ba, ka yi bayani da bakinka cewa har ₦100,000 an baka.
Saboda sun bugan an kan in ansa akan laifi yani in ansa, na ce ni ba zan ansa ba.
A ina ne aka buge ka?
Su a can Danja. Saboda ai mu
To, da ka zo nan gaban shugabannin su 'yan sandan Danjan, me yasa baka ce bugun ka aka ka faɗa? Sai yanzu da ka zo nan.
Eh, ai a lokacin sai da suka tafi aka sai da
Ka je ka zauna, malam.